Wani wanda yake challenging din Asiwaju akan maganar zaɓar Kashim Shettima, daga nan zai shi. Babban abin da ya fi damun ma arewa yanzu, abin da muka fi adda a kai, muke ƙoƙarin Allah ya mana maganin shi, to shine guda ɗaya: maganar tsaro, maganar tattalin arziki. To in dai ko haka ne, to Kashim Shettima kowa cancanta a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, saboda Kashim Shettima ne jure gwagwarmayar tsaro ta shekara 7 da wata 4. Kaga duk wanda zaka ɗauka bai kai shi ba, duk wanda zaka ɗauka bai kai Kashim Shettima sanin lugu koko da turga yadda za a yi 'yan ta'adda ya yi maganin wannan matsalar da muke ciki kenan ba. Saboda wani bai san wannan ba, dole sai an fito an faɗa masa, sannan sai dawo da hankalin shi. Kashim Shettima ne ya yi rigima da 'yan Boko Haram na shekara 7, ko kuma ce shekara 6 da wani abu. Kaga wanda ya yi wannan, idan ka ce ba shi da experience na wannan ɓangaren, to ka zalunci kanka. Ni dan jami'ar APC ne, na ga muku, ni kuma dan Najeriya ne. Kullum fata na zaman Najeriya lafiya shine zaman lafiya na. Dan ni ma kila wata ran ce na fito takarar shugaban kasa, to ran da aka ce ba Najeriya, ina zan fito takarar shugaban kasa? Tunda ba zan tafi kamar in ce na fito takarar shugaban kasa ba.
Amma abokan zama fa suna ta korafi akan cewa an ɗauko shugaban ƙasa musulmi kuma mataimaki musulmi. Su fa ba a tunanin ma za su yi APC nan saboda wannan tsarin da aka fito da shi.
To kai banda abinka, yanzu kila ma ko kai aka ba matar ka ce ba ta yi ka ba. Ina kake magana wai wani wai ko zai ko ba zai ba? Magana wannan ita Najeriya ba magana addini ake yi. Shi magana shugabanci, duk wanda Allah ya ba shine shugaba. Wala Allah musulmi ne, wala Allah ma wanda bai da addini ne. Ka gane? Kawai abin da ake buƙata, wanda ake ɗauka shugabancin nan zai iya shugabancin. Wanda ya fara fitowa ya murna da wannan abin ma fasto ne a Maiduguri. Kaga ya san halin Kashin kenan. Kila wanda yake wani gurin bai fahimci Kashin ba, kila ya zo da wannan magana. Amma wannan magana, mun ana magana gyaran Najeriya, ba a magana musulmi ko kuma kirista ko kuma wanda bai da addini. Yanzu muna maganar ƙasa ne, wanda aka ɗauka ya cancanta ko bai cancanta ba.
Abin da suka yi bai saba kundin tsarin mulkin ƙasa ba, bai saba duk wata irin zamantakewa ta siyasa ba. To amma yanzu ban sani ko kana da wani jan hankali ga wasu malaman addini a coci da masallatanmu da suke ta zuzuta wutar wannan al'amari.
Jan hankalin ma ai ka gama shi. Ai tun da kace bai saba kundin tsarin mulki ba, bai saba kundin tsarin jam'iyyar da yake ciki ba, to kaga ba wani kuma abu da ya rage a nan. Kawai jan hankalin ga shi ni abin da ya kira guda ɗaya ne: Kashim ya cancanta ko bai cancanta ba? Kawai a to mutum ɗaya a ce wannan ya cancanta ko ga wanda bai cancanta, babu ba. Duk wanda zaka ɗauka a yanzu dai, in dai mataimaki ne wanda zai wakilci arewa ko wanda zai rufa ma wannan baya, ya ba shi shawara akan hidimar tsaro, ga yadda za magance ta, ba kan Kashi.
Amma su gwamnonin jam'iyyar APC ba su kalli wannan ba, suna ganin ba da wani sun yi tawaye ba, Tinubu ba zai samu takara ba. Don haka suna ganin a cikin su za a ɗan takara. Kuma sai muka ga za a kaddamar da shi Kashim Shettima, sai muka ga an ɗaga rana. An ya ba shi da alaka da rigimar da waɗannan gwamnoni na APC suke?
Bayan da za a ce cewa za ka ɗauki abu a ce 100% kowa ya yadda ko kowa ya bi. Abinda ake buƙata majority, da kuma kai abin da ka ɗauko ɗin a yayi ki. Akwai abin da kai da kanka ɗauka ka san wannan yayi, wannan bai yi ba. Saboda haka shi da aka ɗauko, abin da ake buƙata a nan daman bayan da za a ce amma kowa daidai. Gwamnonin nan wajen gwamnoni ne mai aka cewa wajen guda 10 ko guda 9. Kowa wanda ka ɗauka in ka ce wane ne ba su ɗin ma, shi ma yana so, kowa yana so. Kuma wannan abin mutum da ya zama, kar ka manta mutum 20 da wani abu suka fita takarar shugaban ƙasa Najeriya, kuma a jam'iyyar nan mutum da ne zai tsaya, kuma mutum ɗaya ne ya samu.
Ba ku yi la'akari da nauyin ƙuri'a ba? Misali, kalli Kano, ita kaɗai tana iya ba da ƙuri'a ta shiya guda. Ba ku yi la'akari da haka ba, ku tafi gabas ɗin da ƙuri'un suke ba su da nauyi.
Shi ne ake nuna maka Idan ana magana cancanta, ba ka magana ƙuri'a ko nan ba ƙuri'a. Aikin da Kashim Shettima zai yi, zai iya. Ka gane? Ai duk wanda aka ba a nan gurin ya cancanta a bashi. Amma a tsarin da muke ciki ba inda ya kai, ka gane, a inda muke a zaman lafiya a nan ba inda ya kai nan da Jigawa. Ka gane? Jigawa, Kano, ba inda aka fi samun daidaito ko masala a zaman lafiya. Yanzu abin da ake buƙata shine guda ɗaya: ya za a yi a shiga cikin tunanin wa'annan mutanen wa'anda suke hana mu zaman lafiya? Ka gane?
A yi mana maganin abin da ke damun mu. Saboda haka wanda yake da experience din wannan a cikin waɗanda suke neman vice ɗin nan, ko a cikin waɗanda ake hasashe, ba wanda ya kai Kashi wani experience din, saboda shi ya yi gwagwarmayar nan, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga. Ba wai na ce wai duk waɗanda suke nema ba su cancanta ba. Kowa ya cancanta a bashi in an bashi, saboda kowa za in ya zo za maka maganar ya kware a ɓangare kaza, kware a ɓangare kaza. Amma mu yanzu a ɓangaren abin da yasa na ce shi Tinubun ya lissafi ko kuma ya yi dogon lissa, ya yi dogon tunani, ya aka yi ma wai ya waiga, ya waiga ga gwamnonin abin da ya ɗauko sanata, amma da yana ɗaga shi saman sai ga shi gwamna ne bayan shekara 8 kuma ya musu sanata, kuma shi ne ya rigima da Boko Haram shekara 6 da wani abu, duk bulanin da ake ciki. Saboda haka in kana neman wanda ya san matsalar security, ya shiga cikin security, ya mai ba wanda ya kai Kashin. Saboda haka mu abin da ya fi damun Najeriya yanzu, kafin mu je kan wani harkar, tunda harkar tattalin arziki ba wanda zai gaya masu wajen ka gane, in dai a sa saiti ne a ce wannan layi ya kai kowa ya nemi abinci a nan, a inda kake zai nema ma abin yi, ba wani tada hankali ba zai kai ba zai ɗauke ka daga nan ya ce ya kai Kaduna, a'a, a nan inda kake zai ce a nan gurin zaka ci abinci, ga inda zaka ci abinci.
To kenan akwai jan aiki yanzu gaban jam'iyya kenan wajen ganin ta yi danna ƙirji ga waɗanda suke neman bijirewa.
Ai ƙirjin kowa a danne yake, don dama haka suka ce duk wanda aka zaɓa shugaba shine yake da iko ya ɗauki mataimakinsa, dan ba don haka ba da Asiwaju da shi mataimakin president na
Maganganun ka ba sa nuni da cewar ba kwa kula da abin da kaje ya zo.
Je me aka ce, duk abin da zai je ya zo, inda ya APC ne, in ya je ya zo ya je haɗuwa ake a gurin sai a ɗaure shi.
Amma yana fitowa ana
Sai a ce to wani bayan da za a ce kai ma an maka daidai, ni an mun daidai. A'a, hali baya zama ɗaya, ra'ayi ake haɗawa. To ra'ayin nan namu guda ɗaya ne, wani kai haƙuri, wani kai haƙuri, ko ba ni ke samu ba. Saboda idan ka duba, ni ma ina so, kai ma kana so. A cikin sai yanzu ana cewa mutane da yawa ne ba samu ba.
Yanzu an kai.
To sai a ce an kwato a hannun wancan, an zo nan kuma sai a ce to gashi, wa za a ba, wa za a sa?
Haƙurin da kake magana za a ba, yanzu an kai gabar ba da haƙurin, fara ba da haƙurin.
Ai dukkan su ma a haƙurce suke.
Amma ake jin amansu suna nuna.
Dan na farko ne da aka ji, dan na farko yanzu Ganduje na wasu su suke zaɓen wasu, ka gane? Badar ya je jiya, wannan ya je, ya me aka cewa ba gudu ya je Zulum shi Kashim da suka dawo da Asiwaju. Kaga ina ganin duk da wanda ke tsammani a cikin wani abu, me aka ce, in bai haƙura, ina ga ya kulla kan shi a ɗaki na kuka.
Misali, me yasa APC ba za ta yi abin da kamar PDP da NNPP suka yi duka bisa al'ada ko kuma abin da aka saba, idan shugaba yana musulmi sai kallo wani addinin Kirista a haɗa? Ga PDP ta fitar da nata kuma a madadin addinin Kirista, NNPP ma. Wannan ba zai zama ya kuri'ar ku musamman daga nan arewa barazana ba?
Wallahi ba abin da zai zama. Ka san irin wannan, kamar yadda ka faɗa, me yasa kullum ba za a yi abin da ake yi ba? Wannan ba tsari ba ne na harkar rayuwa, dan kai ma kullum ba kake son samu ba. Ka gani, kullum abin da ake dubawa yanayin da muke ciki, ya za mu yi, shine amfanin ka zaɓi mutum mai tunani kamar Asiwaju. Na ce maka na yawa tunanin shi, saboda a yanayin da muke ciki, lokacin da muke ciki yanzu, shi ya ɗauki zamanin ya duba menene ya cancanta da ya yi a matsayin shi wanda Allah ya bashi wannan gaba me ya kasa dama ta zo hannun shi, kuma shi kadai ne zai iya cewa na yi tuzun wani. Saboda in ya ɗauko sai ya ce to ga gawa ne da aka ɗauko, kowa na so aka ce wannan ya fitar shi kenan. Amma ba wani abu dama ba za ta ce wai kullum wai abin da kowanne yake ba. Ya kamata ma da mu bambanta mana, in ya PDP tana kaza, mu ma mu ce ba za mu kaza ba, saboda mu nuna kwazon mu, mu nuna mabiyan mu masu kaunan mu ne, masu kuma biyayya gare mu ne, kuma duk abin da aka kawo su suna magana Najeriya ne, ba magana wai Kirista ko mara addini ko kuma musulmi ba.
Misali, kamar mabiya shugabanni ko malaman coci na kaje da suke jan hankalin a jam'iyyar APC akan wannan zaɓe, idan a ce matsalolin da ake fuskanta suka kauce, ya kasance musulmi da musulmi suka tabbata, wata matsala kuma ta addini ba za ta iya ci gaba da zama barazana ga
Da za a yi mai aikata da ka shigo siyasa ne, ina ga da za ka san wannan. Wani waki da ba dan shi ba dan APC ba ne, kawai da wannan rigima ta so ne kawai ya zo ya ce ai akan APC, kila ma da an PDP ke, to yanzu shi ya samu gaba ne. To irin wannan in ka ce za ka biye musu, to ba za ka yi abin da ya dace ba. Saboda haka abin da ake nema, menene aka sa a gaba, yayi ko bai yi ba, wannan din zai iya, an ɗauko wanda ka ce kiristan ne zai iya abin da ka ce zai yi, ko ya fi shi ya shi ne kaza. Amma in ka ce wani ma daman shi dan PDP ne, kawai sai ya koma ya ce ai mu ba mu yadda ba, kaga shi da ba PDP ke dama ko me kama ba zai yadda ba, kuma zai yi ka ba. Magana muke ta kawai mu yan jam'iyyar mu muna ba da ƙarfi akan mun yarda duk lokacin da za a zaɓe, idan aka zaɓi wane ya zama, to ya zama.
Duk lokacin da Allah ya ba wani mukami, mu yanzu wannan ƙasar wanda take nema, wanda ya zo a ƙoshi, wanda shi taimakon ta zai yi. Ka gane, ba wai sai ya ɗauka ya ci ya ƙoshi ba sannan zai taimake mu, saboda ita ƙasar tana buƙatar taimakon gaggawa. Taimakon gaggawa ga me shi ake nema? Tana buƙatar wanda zai kawo mana abubuwa musamman akan aiki ne. Muna fatan kuma ku 'yan jarida kuna da kafofi da za ku taimaka mana gurin yaɗa abubuwan da za su ba mu taimako gurin zaman lafiya a ƙasar nan. Ba mu kaɗai ba, ba gwamnati kaɗai ba, 'yan kasuwa ba, kowa ya shigo a taimaka don a taimaka.